Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa lokacin damina. Yawanci ciwon ku ya fi tashi da lokacin damina da lokacin sanyi. Lokacin damina babban abin da ke tada muku ciwo sauro. Kun san sauro cizon shi da ya sa maku malaria shikenan abu ya ƙare. Saboda ƙwayoyin cutar da malaria ke sawa tana kakkashe jininku mai kyau, sai ku zama baku da jini. Da yawa yara za ku gani duk lokacin ba jini. Saboda haka a kiyaye iyaye, idan kuna da hanyar za ku hana su, ko ta gidan sauro ko kuma ta hanyar a kunna wani abu maganin sauro don kai sauro ya fita, ko a fesa, duk ba laifi bane. Amma babban laifi shine idan za ku kunna igiyan nan, kada a bari yara na ciki. Ku fidda su waje ku kunna, in ya gama ya sa sauro ko ba komi dai ya suma, kamin gari ya waye ma ko da ya ci gaba da rayuwa ya sha wahala, ba zai iya yin aikin da ake abin nan ba. Sannan babban abin shine kuma a riƙa tattara duk wani abu da kuka sani tarkace ƙarƙashin gado, cikin ɗan kicin da wasu gurin ajiyar ku. Matsawa akwai kaya ko gwangwani ne kuka gani a rufe, to sauro na iya shiga sa ƙwayaye ciki. Ran da kuma ƙwayaye suka ƙyanƙyashe kuma an bani. Saboda haka a riƙa kula, ku riƙa kakkaɓe kuma su labulen taga da na ƙofa a riƙa karkaɗewa. Idan akwai ya ɓoye saboda yana gudun rana, dare yake jira fito ya ɓanna, to sai ku riƙa, da kun yi haka za ku ga sun fita. Da kuma gurin da kuke wanke-wanken kwanoni, idan maguji ne irin yana bi da ruwa, ku riƙa ƙoƙari in kuna da ɗan mai ko kananzir ko kuma mai wanda kuka yar soye-soye ya rage yayi baƙi, sai ku ɗan zuba ko ku ɗan tarfa ɗan mai dai ko da manja ne ku sa bisa inda ruwan ke bi. Wannan man zai rufe saman ruwan, ƙwayayensu ba za su samu iskan da za su ci gaba da ginuwa ba, za ku gani sun mutu. Wannan ma dabara ce. Sannan magana yawo da kaya marasa rufe jikinsu, bare in an riga an yi ruwa an ɗauke, ba yi bane ba gurin ku. Kullum sikiloli al'ada su su ce su dai ba su jin sanyi ko komi kai zafi suke ji, ko ya aka kika masu magana za su ce su zafi suke ji. Ba laifinsu bane ba, haka Allah ya kawo kuma shi ya shirya abin shi haka, cewa jininsu akwai ɗan sinadari wanda bai sanyaya jinin, sai kullum su ta jin zafi zafi zafi. So saboda haka sai ku kiyaye da lallashi da ban magana, ba da bugu ba da zagi za a yi masu. Idan yaro ko kun san kuna jin sanyi, yaro ya ce shi ba ji zafi yake ji, wata uwar dan mugun abu sai ta bugi yaro ko ta zazzage shi ya tafi yana kuka. Wannan kukan ma yana iya sa yaron ciwon shi ya tashi. Lallaɓa su za ku ce Allah ya yi ku da wani irin jiki, ku ba za ku ji ba, mu muna ji, shi yasa muke so mu killace ku don kar ciwon ku ya tashi. Domin ku ba ku jin sanyin, amma sanyin yana bugun jikinku, in ya shiga kuma ciki zai zama muku yana kwankwatsa ƙashi, ya ta sa wannan koke-koke da ake yi. Ko wani ya fara shaƙa ya mura, daga mura nan ya zama tari, daga tari nan ya zama ya taɓa huhu. Matsawar huhu baya aiki sosai, bai samun isasshen iska, to bayan da za a yi jinin jikinsu ya ci gaba da zagayawa. Rishin zagayawa na kuma shi zai sa ɗan liƙe wata hanya wani guri, to duk wani jini da zai zo sai ya ta ciwo, ya ta ciwo. Shi ne ke ƙara sa ku ji yau hannu ya riƙe, ƙafa ta riƙe da sauransu. Abin da kowace uwa za ta gane in kuka kwanta asibiti, taimakon farko da likita ke badawa shine sai a ce a sa muku ruwa. Ba don komi ba saboda wato igiyar, wato kamar cable, kamar abin lantarki ne ko pipe na ban ruwa ɗin nan dogo ya liƙe wani guri. In aka sa ruwan yana tunkuɗa shi ya tafi can har ya je inda zai warware, sai sannan sai ka samu lafiya. So wani abin da wanda ba abin damuwa ƙwarai ba, amma ana shan ruwa sosai liƙewa ba za ta yiwu ba. Da wuya in kuna shan ruwa sosai sosai za ku ji ana yawan ciwon ƙafa, ciwon hannu da sauransu. Saboda haka duk abin da muke gaya muku ba abin wasa bane ba. In kuka kiyaye za ku samu lafiya, ku ci gaba da samun lafiya. Kuma magani kala biyar da muke baku, akwai kamar sojoji ne suna riƙe da bindigogi suna jiran wani ciwo zai taso, da ya ji kun ji wani abu za ku ga ya kwanta. Saboda in dai kuna shan shi kullum kullum yadda muka ce a sha shi kullum, to insha Allah ko kuna jin wani ciwo zai shiga sai ku ga wannan magani ya danne shi. Saboda haka ba za ku riƙa ciwo akai akai ba. Duk sikiloli suna da yawan ciwace ciwace ne, amma idan dai har kana shan magani sai dai ya ɗan zo ya ɗan tashi, ba za ka sha wahala ba. So da Allah maganin da muke baku kada ku yi wasa da shi. Mu muka san yadda muke da ni da ma'aikata na muke ƙoƙari mu je mu rorroƙa nan, mu rorroƙa nan. Idan aka bamu sai mu zo kuma mu baku fi sabilillahi. Abin da yasa ma muke baku fi sabilillahi saboda mu ma fi sabilillahi ake taimakon mu. Saboda haka sai muka ga me zai sa mu riƙa kuma cajin ku da kuɗi, ba daidai bane ba.
Kun fahimta? Amma za mu hushi ƙwarai idan ba ku ba su magani. Mun ba ku magani ba ku ba su, to ku da Allah. Saboda mu dai mun yi ƙoƙari don 'ya'yanku da ko su yaran da kuke kula da su su samu lafiya. Kuma ina roƙon iyaye mata, don Allah, duk yanda za a yi maganar zaman gidan miji dole a riƙa haƙuri. Ba uwar da ke son ta rabu da ɗanta sikila in ba mutuwa ba. Wani hushi dan wani miji in ka tambaye shi an ce a sai mamu kaza ko an ce a kai asibiti, daga nan faɗa ya kaure har sai ka ji haushi ka ce wai ai kai ba son ka ne ko bai son ɗanka, ka kakkaɓe zane ka tafi kai ma kanka tsiya. Akwai kuma haƙƙi. Kuma wa'annan yaran da kuke gani kila hanyar kusa shiga aljanna ce, kula da su. Kun gane? Za ku kuna ɗan bambanta da masu lafiya da wa'annan marasa lafiya, sai ku ga masu lafiya sun fi biya muku buƙata wa'annan. To wa'annan ɗin sun fi son ku fiye da wa'ancan, saboda kullum suna ga tashin hankalinku yanda kuke yi in ciwo ya tashi. Wata ran akwai kuɗin kaiwa asibiti, wata ran babu, wata ran sai ta je ta ma da sauransu. Kun gane? Saboda haka ku yi haƙuri, ko me ya faru ku yi haƙuri, a riƙa zama lafiya. Domin in kuka ce kun fita dan ku fita gidan miji, to wannan kun ja ma kanku. Dan da duk kuka ji ɗanku yana kai kana wani gari an waya an ce ya yara, ai ya kwanta asibiti, kuma ka san yadda wannan ciwon yake kwankwatsar su, in hankalinka ya yi dubu ya tashi. Saboda haka ku kiyaye. Kuna ji na? Kwanan nan zan fara yin irin abin da ake ni dama malaman makaranta ce. In riƙa yi sai na gama sai in tashi in tambaya in ce kai mi na ce? Dan wasu suna labari ina kallo, ina kallon wasu suna labari, wasu kuma suna saurare na. Kun gane? Idan kuna da wata abu da kuka ga ɗanku in yana ciwo ba inda muke ganin shi ba, kamar yayi wani sati ɗaya ko biyu da suka wuce, kuna iya tambaya ni mama da na gani an yi ciwo kaza, dan da ya ciwo kaza kaza kaza, me ya kawo haka? In ina iya baku shawara in baku, in ban iyawa ya fi ƙarfi na, akwai likitocin da za mu iya tambaya me ke sawa kaza idan suna ciwo. Kun gane? Shan ruwa shine number one, magani na biyu. Kun fahimta? Ba cewa je ka ƙarƙashin gado, ba cewa magani na bisa taga kaza kaza je ka ɗauka. Babba ma bai son ma shan magani, da yawa wasu ba su iya haɗa magani dan sun ƙi kwantar da hankalin sai ce wani ya tsaya musu wai a wuya. Bai tsaya ko ina ba, ya riga ya wuce. Sun matsa wuyan ne har sai magani ya dangwala shi kamar ya ji masu ciwo a wuya ɗan lotsa, so za su yi ta ji sai daga baya a hankali a hankali zai koma sosai. Don Allah ku taimake mu yanda Allah ke taimakon mu, kuma ku taimake ku, ku kuma ku taimaki 'ya'yanku domin a zauna lafiya. Kun gane? Akwai ma wasu kaya bare da muka yi sanyi, lokacin sanyi mun babba da kayan sanyi. To akwai wanda suka rarrage. Na fara ba da wancan sati 2 da suka wuce muna ba da ebowa kawai nake. Kada wani bai samu ba ya ce ni ban samu ba. Ba dai tela muka ce kowa ya ɗauki sunan shi bai rubuta size ɗin shi ba, haka ba ne. Kwasowa kawai muke, in muka zo aka ɗaga wanda ya mashi daidai a bashi, wanda bai mashi daidai ba kuma sai a yi haƙuri. Kun fahimta? Za mu ta jujjuyawa ne har kamin lokacin sanyi, dan damana akwai sanyi. Wasu kayan da ake sa lokacin sanyi ana iya sawa lokacin damana. Shi yasa na fito da su na ce bari a ci gaba da baku. Kun gane ko? To ai ta ƙoƙari ana addu'a, kuma kuna taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya sa masu hannu da ajihunsu da ya ɗinke, Allah sa ɗinki ya bubuɗe su kawo mu gudunmuwa. Kun gane? Yauwa. In akwai mai tambaya yayi.
Abin da nake observing kullum kowane dare, kullum kowane dare tana shan ruwa kamar yadda kika yi magana, sai ta sha ruwa sau biyu, sau uku, sau huɗu, amma kuma kullum tana kwana da zufa ne. Sai mun tashi na riƙa mata fifita, ana mata fifita koyaushe. Komi sanyi zaki ga tana yawan zufa. To wannan zufar lafiya ne ko dai rashin lafiya ne?
Akwai sinadari wanda Allah ya ma kowa. Mu masu lafiya muna iya jin sanyi, muna iya jin zafi. Su abada nasu bai cooling, wato bai sa sanyin jikinsu. Sai gumi-gumi na ake cewa ɗunɗumi, ko yaushe da zafi suke ji. Kun gane? Jinin na jikinsu shi baya cooling, baya sanyayawa. Kullum nasu da zafi na sikiloli shi ya sanya. Amma kuma in ina ga za mu tambayi likita mu ji menene, amma dai dole saboda jikin kila nasu shi na yaro ne ko yarinya, yarinya ce, kila nata na da zafi sosai. Abin nan sinadarin nata yana da yawa, kila yana sa ta koyaushe zafin yayi yawa har sai ya riƙa fitowa ta cikin zufa da take.
Ni ma dai kamar yadda wannan ɗan uwan ya bayani, so ni ma haka nake fama da matsalar zufan nan. Har in na bashi ba kaya a ta cewa yana fama da sikila, ba na sa mai kaya, na ce kusa in na sa mai kayan ya dinga ihu ya an cire.
Ina fifita in ba wuta, inda wuta kuma ni ma still na kunna fankan nan. Ko bacci ne sannan zai samu rintsa, in ko ana ɗauke wuta to ya gama bacci.
Akwai masu sikila yara haka, iyayensu abinda suke yi in sun yi fitsari, kin san sikila baya son sanyi, sai su ɗauki ruwan wannan ruwa mai sanyi su wanke su da sahe. To jiki yana tashi, kuma in ya tashi zai samu matsala. Shine na zo da wannan shawara, don Allah duk masu yin haka su daina.
Kamar shi ne muke faɗi kullum kullum, kada a riƙa bari ruwa, kamar yanzu damana ne, ba za mu so ruwa ya ba su kashi ba ko yayyafi su shiga su ta tsalle-tsalle, ba za su gane ba. Sanyin da iska ya buga, sanyin na shiga ta cikin tsoka, ya shiga har cikin ƙashi, amma su sikiloli ba za su daɗi za su ji. So kuma abin da kuke musu suna jin daɗi, amma ƙarshe zai musu lahani. Saboda haka ku bar gani suna cewa suna jin sanyi, wai suna jin zafi da yawa. Don Allah don Annabi, in za ku dan ɗaure masu jiki, a riƙa ɗan sa abin mai ɗumi-ɗumi, kun gane, a wanke masu ko suna kukan ku dan goggoge, dan duk yanda sanyi ya shiga jikinsu su sai ya yi masu lahani, kun gane ko? Amma a ta kuma ba su ruwa, ko suna fitsarin kwance ne, a riƙa tashi ana ba su ruwa da daddare, ba laifi, sai ka canza shimfiɗa. Haka Allah ya su. Kuma a daina bugun su. Wani uwa za ta ki cikin dare tana ta tsallar yaro wai ya bata mata shimfiɗa, ba daidai ba ne ba.